Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Labule kashi na 6. Har a zuciya Haris babu wani abu banda tarin soyayyar Aise da burukan da yake da su a kanta. In zai riƙe hannunta su 50, wani tunani bai taɓa gifta masa ba. Kawai tana cikin matan da yake jin yana son karewa daga wani abu da bai kamata ba, ciki kuwa har da shi kanshi da gurɓataccen tunanin da zai iya yi. Santa yake, so na gaske. Amma ranar da Mu'ad ɗin da ya manta sunan shi ya duro ƙasar Italy, ba ma a jikin shi ya ga Aise ba, a tsaye suke, da tufa a hannun Aise ɗin da take ci. Sai yake ƙoƙarin karɓa, ya ƙwace, ita kuma ta riƙo masa hannu. Wani irin kallo ya watsa mata da ya sa ta sakin hannun Haris babu shiri, kafin ya fara mata faɗa cikin harshen Larabci. Ta wuce da sauri idanuwanta cike tab da hawaye. Haris, cewar Mu'ad yana masa wani kallo mai cike da fassara kala-kala. Sai Haris ɗin ya harɗe hannayensa a ƙirji shi ma yana zuba masa idanuwa ba tare da ya amsa tambayar da ya ji a muryar Mu'ad ɗin ba. Kar ka sake riƙe ta. Ina nufin kar ka sake taɓa ta. Ina faɗa maka ne saboda ita ba za ta sake ba. Kai ya kamata a ce ka zama mai hankalin. Da yaren Italiya ya masa maganar, yana kuma wucewa ba tare da ya jira amsar Haris ɗin ba. A wannan ranar Mu'ad ya shiga cikin jerin mutanen da Haris baya so, kamar yadda ya shiga jerin na Mu'ad ɗin. A shekaru biyun nan da bai zo gida ba, babu wani labari na Haris da bai ji ba a bakin Aise. A yanayin yadda take ba shi labari ne kuma ya karanci cewar Haris ya wuce matsayin ɗan uwa a wajen Aise. Haris yana burge ta, shi kuma hakan bai kwanta masa ba. Yanzu da ya ɗora idonsa a kan Haris ɗin ma, sai ya ƙara fita daga ransa. Da ya gama shirya ya yi wanka ya saka kaya, ya so ya ɗan fita ne nemi abincin da zai ci, amma baya son barin Aise ita kaɗai a gidan, kar Haris da ya fita ya sake dawowa. Ita ya je ya samu ta yi masa oda abin da zai ci. Ya san wace ce ƙanwashi, wata nasiha ko lallami baya aiki a kanta. Shi yasa ya fito mata sak, ya ja mata kunne sosai akan za su raba hanya. Zai ɓata da ita idan ya ƙara ganin ko da yatsanta ne ya kai jikin Haris. Har da hawayenta ta dinga ba shi haƙuri don sun fi shaƙuwa da shi akan Kam. Da mamma ta dama da fara'ata shi Mu'ad ɗin ransa a ɓace yake. Mamma ai sai ta kai shekarun da ko mu ƴan uwanta idan ba lalurar da za ta zama dole ba, bai kamata a ce ana barinta a gida daga ita sai mu ba, balle wani wanda ba muharraminta ba. Da ya murmushi, a ƙasar Italy ta haifi duka ‘ya'yanta. Sun yi ƙoƙari wajen saka su a Islamiyya da suka samu. Sai Mu'ad ya fi kowa mai da hankali akan addini. Don tasowar shi yake da son addini matuƙa. Haka yake yawan faɗa masa cewar shi burinsa ya zama daga cikin manyan malaman da za a ba da labarinsu wata rana cewar sun yi wa addini hidima. Haka zai dinga saka su gaba da wa'azi in ya ga sun yi wani abu da ya saba wa addini. Ita kanta mamman kuɗi da wayewa ya yi tasiri a kanta kamar dai mijinta. Mu'ad ne ya tsaye wajen ganin tana suturta jikinta yadda ya kamata. Haka ma ya hana ta ƙarin farce da yake mace ce mai son yaranta kuma mai sauƙin fahimta da karɓar kuskure idan an gyara mata. Za a kiyaye Ustaz Mu'ad. Kaga shi Haris ɗin ma ba wai yana zaune a nan ba ne. Yana makaranta abinsa. Sai ya yi watanni bai zo ba. In ya zo ɗin ma baya wuce kwana 2. Ya ɗan saki fuska. Ko yini yake yi ba na son su so kaɗai a gida mamma, don Allah. Ta sake faɗaɗa murmushinta. Ai na ce za a kiyaye. Zo nan, kana ta mita ko gaisa ba mi ba. Shi ma murmushi ya ƙarasa yana rungume ta haɗe da sumbatar goshinta da kunci, tukunna ya zauna a gefenta. Washe gari da yamma Haris ya masa salama ya ɗauki jakarsa. Wani coffee shop suka samu shi da Aise don sun riga sun yi magana za su haɗu a wajen saboda Mu'ad. Ta kasa haƙuri sai da ta rungume shi kafin suka zauna. Na san duka mu muna da tarin abubuwan da suke gabanmu. Ban taɓa furta miki ba, amma bana jin ina buƙatar in ce miki ina son ki Aise. Ba so ba ne da nake so mu fara ba tare da ya kai mu ko ina ba. Ina miki son da duk wani plan da nake da shi sai na hango ki a ciki. Amma ba mu da lokacin wannan soyayya yanzu. Don mun sani. Ta ɗaga masa kai. Za ta yi ƙarya idan ta ce bata taɓa son wani ba, ko wani ya burge ta. Ai ko a ajinsu ma ta yi samari wajen 4 suna ɓatawa. Haka ma wanda suka wuce ta aji. Duka ma babu musulmi ko ɗaya a ciki. Sai dai wannan soyayya shiriri ta ce kan abin da take ji a kan Haris. Idan ta ga ana maganar biki, ita da shi take hangowa tare ana yin nasu.
Kamar yadda ya ce tana cikin plans ɗinsa, ita ma yana cikin nata. Tana ji a jikinta soyayyarsu ba ta buƙatar gaggawa. A hankali za su bi komai. Yanzu ne za ta gama high school ɗinta tunda tana finance ne ma. Kuma fannin da ta zaɓa na lafiya, fanni ne da ta san yana buƙatar dukkanin nutsuwarta. Ba za ta samu lokacin raba shi da wata soyayya ba. Ina so in san cewa Mu'ad baya cikin abin da zai bani matsala da ke Aise. Ina so in san wannan. Idanuwanta ta sa a cikin nasa. A yanzu ko a gaba, ko da Mu'ad baya son ka, in dai ina son ka baka da matsala. Haris ya sauke numfashin da bai ma san yana riƙe da shi ba. Wannan maganganu da ta yi za su riƙe shi. Sun ma ishe shi a yanzu. Ta ina ita da shi za su hango suna buƙatar Mu'ad ɗin? Sun fi awa ɗaya suna ta hirarsa da ba ta taɓa ƙarewa. Tukunna suka fito kowa ya kama hanyar shi, tunda dama makaranta zai koma, ita kuma za ta yi gida ne. A halin yanzu dai, a wajen Haris baya jin yana da wata matsala ko guda ɗaya. Za su yi waya da Alhaji Mustapha kullum, za su yi hira, haka ma Hajiya Rumana. A cikin hirarrakin nasu ne ma Alhaji Mustapha yake yawan nuna masa yadda yake son a ce yana magana da sauran 'yan uwansa kamar yadda yake yi da su Munira. Ya ji wani yanayi ya saukar masa. Shi fa in suna da wayoyi ma to ba shi da lambar su. Ba ni da lambar kowa a cikinsu baba. Suna gama waya ya aika masa da lambar Aliya. Sai dai ya ji nauyin ya kira ta. Ya tura mata da saƙon text yana gaya mata shi ne ta yi saving lambarsa. Kamar kuma a lokacin wayar na hannunta ta maida masa da reply har da godiyar neman ta da ya yi. Sai da murmushi ya ƙwace masa. Dama haka mutum yake ji a duk lokacin da baya hango wa kansa kowace irin matsala? To daga matan har wiwin, shi babu wanda yake masa wahalar samu idan buƙatarsa ta taso. Gashi abin da ransa yake so shine yake karanta. Dosan da zai ji kamara a hannunsa, nishaɗin da yake shiga ba ɗan ƙarami ba ne. Sannan a gefe guda nan da wasu 'yan shekaru in ya so ya nutsu waje ɗaya da mace ɗaya, ya samu nashi iyalin. Juyawa kawai zai yi miƙa ai sai hannun shi. Ko kaɗan bai yi hasashen akwai yiwuwar idan ya miƙa hannun wata daban ta saka nata a ciki ba. Yanda Haris yake a ƙasar Italy yana hango filin rayuwar shi sambal ba tare da komai da zai iya cin karo da mafarkinsa ba. Haka Maryam take a nan gida Najeriya, garin Kaduna, da nata mafarkan da take tattaunawa da 'yar uwa kuma mutum ɗaya tilo da za ta bai ƙirji ta kira da ƙawarta, wato Kairi. Ni fa idan za mu samu gurbin karatu a BUK zan fi son hakan. Kin ga sai in yi BSc ɗina a midwifery ba sai na wahala ba. Kairi ta jinjina mata kai. Ni fa irin wahalar da na ga sa'ad da sun ci wajen neman BUK ya sa gwiwata ta yi sanyi. Sannan ba na son in tsaya jiran wata university. Ban san ko ina da ƙaddarar auren wuri ba. Ka je karatu ya haɗe maka da hidimar gida ko mijin ma ya hana ka karatun. ‘Yar diploman nan ta gagare ka haɗawa. Sai kawai Maryam ta kwashe da dariya. Me abin dariya yanzu? Cewa Kairi. To ai wani zance na ji kina yi, wai miji ya hana ka karatu. Muryar Kairi da damuwa ta ce wallahi ana yi fa. Kin san Mansura ta ajin mu ai. To yayarta da ta yi aure haka mijin ya ce wai ba za ta ƙara zuwa makaranta ba. Gashi tana level 2. Da maɗaukakin mamaki Maryam take kallon Kairi. Wai da gaske? To ita kuma sai ta daina zuwa? Saboda ba ta da hankali? Lallai ma, taɓe jan. Ya latsa ya ji da laushi shi ya sa. Kairi ta kalle ta kawai. In ya ce ba za ta je ba sai ta yi yaya. Ai dole ta haƙura. Mijinta ne fa. Mijin ubanta ne? Ko shi ne yake biya mata kuɗin makarantar da zai ce ya hana ta karatu? Ai na gaya miki raini ne kawai ba wani abu ba. Astagfirullah, wa isa ya min wannan latsin? Dan da duk matan gidan nasu da suka yi aure ba tare da sun ƙarasa karatunsu ba, har yanzu Alhaji Sa'id ne yake ɗaukan duk wata ɗawainiya tasu da ta shafi makaranta. Ko da kuwa mazajen sun nemi za su yi baya yadda. Kowa a gidan ya sani. Shi yasa ita ma Maryam ta yi tunanin duk wata mace da take ci gaba da karatu bayan aure, kawai iyayenta ne suke ɗaukar ɗawainiyar karatun nata. Ke dai ki yi shiru da bakinki, kuma kar ki tsaya jiran wata university. Duk inda kika samu kawai ki karɓa ki karatunki shine mafi muhimmanci. Maryam ta taɓe baki. Ai ko dai ban sami university ba kin san ba zan faɗa ko ina ba saboda ina son in yi karatu ko in fara kafin na yi wani aure. Asiya ta shigo kicin ɗin ta same su, ta katse magana ta hanyar kaiwa Maryam ɗin mangari. Fere dankali Hajja ta saka su, suna zaune dirshan a kicin ɗin. Firar dankalin kenan? Wato ku ‘yan tsigi-tsigi da ku har kun san wani zancen aure. Maryam ta maka Asiya harara kamar idanuwanta za su faɗo. Kin ga adda ba na son irin abin nan na gaya miki. Abba ma ya ce ki daina min. Yanzu idan na ce zan rama kuma sai ki ce na yi miki rashin kunya.
Wani mangarin Asiyan ta sake kai mata tana kaucewa haɗi da yin maganganu ƙasa-ƙasa. Zagi na kike ko? Sai na ci ƙaniyarki ai, mara kunya. Ke kuma kai da hadda ke kuke hira aure, sai na faɗa Haja. A tsorace kai da ta ce, wallahi ba wani abu mara kyau muka ce ba. Muna hirar makaranta ne, nake ce mata gara duk inda muka samu mu tafi. Nan kai da ta kwashe maganganun da suke yi din ta faɗa mata. To ku ko auren ne ya zo me zai dame ku? Waye kuka taɓa ganin a gidan nan an yi masa aure bai ci gaba da karatunsa ba? Ai kun san abu ba zai muku haka ba. Ke Maryam ma ai baki da wata matsala tunda na gida ne. Su duka suka ɗago ido suna kallon Asiya saboda yanayin da ta ƙarasa magana da wata dariya. Ban gane ba da matsala ba, meye na gida? Dariya dai Asiyan ta ƙara yi. Ba ya Ishak bane ba? Ai kin san babu yadda za a yi hana ki karatu. Zuciyar Maryam ta buga, ta ƙara bugawa, ta tsaya cak da fere dankalin, dan a yadda jikinta ya amsa da magana Asiyar, tsaf za ta iya fere yatsa a maimakon dankalin. Shi ya Ishak ɗin ne ya ce ni zai aura? Ta tsinci kanta da tambaya cikin wata ƙaramar murya. Kun ji da shi dai, in ya gama zagaye-zagayen sai ya faɗa miki da bakinsa. Ai ina jin kowa ma ya san zare da yake tsakanin Zaria da Kaduna taki ce a gidan nan. Wani zuwa yake yi da? Asiya ta ƙarasa tana saka hannu a cikin roba da suke zuba dankalin Hausa, ta tsamu guda biyu manya ta fice daga kicin ɗin. Kaida da ta kasa daina murmushi ta ce, to kin ga sai ki fara girmama ni kina mun biyayya, tunda dai za mu zama surukai. Duk da magana ta sauka wa Maryam da wani irin sanyi, har sai da ta kasa ɓoye murmushinta. Sai ta ce, ko ba surukai ba, ke ma yadda zaki da magana a da? Yaushe yayin ya ce zai aure ni? Kuma ko da mun zama surukai, ai ke ce zaki dinga ce min antima, tunda zan zama matar yayanki. Kai da ta ɗebi ruwan dankalin da hannunta ta watsa Maryam da take dariya. Haka kawai farin ciki ya mamaye ta. Ta san da gaske ne yanzu Ishak na yawan zuwa gidansu, ko da kwana ɗaya ne kuwa, kuma haka zai zo falo ya ta janta da magana. Dan tana jin nauyinsa saboda abin da take jin yana mata magana har yanzu ta fara sabawa da shi. Amma ai ko da alama bai taɓa nuna mata wata soyayya ba. Ko dai ita ce bata san soyayyar ba. In dai irin wadda ake yi a littafi ce, bata ga alamar ta tare da Ishak ba. Haka ta fim ma. Ya fi kula ta akan Kairat tabbas. Amma ya a cikin littafi haka saurayi zai dinga shakaro siyayya iri-iri yana kawo budurwar da yake so, ko da bai furta mata ba. Shi ko me taɓa siyo mata? Sai wata zuciya ta saka mata ai shi ɗin ɗan makaranta ne. Yanzu ne ma zai shiga aji 3. Me zai siyo ya kawo mata tunda ba shi da aiki? Har Hajja ma ta ga idan ya zo tana ba shi abubuwa. Wataƙila sai nan gaba kaɗan idan ya samu kuɗin shi zai fara mata irin waɗannan siye-siya. Har ma ya buɗe bakinsa ya ce mata, Maryam, ina son ki. Ta ƙara yin wani murmushi mai cike da nishaɗi. Ai kuwa da kowa bai huta ba. Da ta yi ƙawaye masu tarin yawa don su zo wajen bikinta su ga irin mijin da za ta aura. Ta ƙara yin wani murmushi kawai. Kuma kamar Ishak ya hangi zuciyar Maryam a wannan ranar, da ya sake zuwa sai gashi da wata babban leda shakare da kayan marmari. Falon nasa a cike yake, amma haka ya ƙarasa ya miƙa Maryam yana faɗin, ƙanwata, ki cire duka gwaiba ɗin da ke ciki taki ce, na san kina son ta, sai ki ba su sauran. A ƙasa ta ajiye ledar bayan ta karɓa saboda wani irin nauyi na musamman da ta yi mata. Duk wani surutu da ake yi wa Ishak ɗin baya ƙara sa kunnenta. Sai ma da kai da ta taso ta karɓi ledar tana janyewa. Haka ta sa hannu ta yi abin da ya ce cikin sanyin jiki. Idanuwan Hajja ya sa ta raba gwaiba gida biyu ta ba 'yan gidan rabi. Tana jin kamar ta raba wata kulawa ce da Ishak ɗin ya ware ta ita kaɗai ya danƙa mata tare da su. Zuciyarta ta yi mata nauyi matuƙa da ta kwashi sauran sai ta yi ɗaki. Bata ma ko tuna ya kamata a ce ta wanke ba. Ta ɗaga gwaiba ɗaya ta kai bakinta ta gutsira. Irin manyan nan ne koraye da ba za ka yi tunanin za su yi zaƙi ba. Idan ma babu zaƙin Maryam bata ji ba. Asali ma tun da take bata taɓa cin gwaiba da ta yi mata daɗin wannan ba. Ishak ne ya kawo mata, da tunaninta ya siya. Akwai wani zaƙi da take buƙata bayan na kulawarsa? Kaso mafi yawa na iyaye tun kafin amsa suna suke da tarin burika a kan yaransu. A cikin waɗannan burukan bai wuce a ce a taron yara dubunnai nasu sun kasance su ne taurari da haskensu zai dishe na kowa, musamman uwa da in ta yi aure sai aka waye gari ta san da shiga ciki a jikinta. A duka rayuwarta a wannan lokacin ko faɗuwa ta zo yi ko wani abu na cutarwa ya tunkaro ta, zuciyarta za ta fara sanar da ƙwaƙwalwarta. Abu na farko da za ta fara yi shine kare cikinta da hannayenta, cike da fatan kuma menene ya tsaya a kanta ita kaɗai, kar ya taɓa abin da ke cikinta. Sanda zai fito duniya kuma Sai ya zama kamar bata taɓa wata rayuwa kafin zama uwa ba. Idan ma ta zauna tana tunanin rayuwarta kafin ta haihu, takan ji kamar wani lokaci ne mai tsayi, wani lokaci da ya shuɗe yake neman ɓacewa har a cikin tunaninta. A wajen iyaye irin Hajiya Rumana, wanda suka samu haihuwa a lokacin da suka fara karaya, suka fara hangen za su mutu ba tare da dacewa da irin wannan rabon ba. Ba iyaka rayuwarsu kawai suke miƙa yaransu ba, da yawansu har da wani kaso na ruhinsu. Ita dai wannan kason ne ya fi yawa akan Haris. Munira ta yi aurenta, ta san ko da yaushe Anisa ma ko da yaushe miji ya zo aurenta za ta yi. Ana cewa ‘ya'ya mata su ne na iyayensu har abada, ita ba ta jin haka. Da wayanta ta rasa iyayenta, kuma ko suna da rai a halin yanzu a yadda take ji, ita ɗin ta iyalinta ce, mijinta da yaranta. Ko da iyayenta na da rai, kyautatawa ce kawai a tsakaninsu da ziyara lokaci zuwa lokaci. Mata ai rayuwarsu tare da iyaye tana farawa ne daga haihuwa, tana kuma ƙarewa ne daga ranar da aka damƙa mijinsu. Suna ƙara nisanta da wata rayuwar ne duk rana, balle idan sun fara tara yara. To a tsakanin hidimar yara da ta miji sun nemi kansu sun rasa. Ita tana jin babu ma wani abu da ya saura. Me ake tsammani za ta ba wani? Ai a wajen Hajiya Rumana, a kuma tunaninta, Haris shine nata, shine nata har abada. Ko aure ya yi matarshi ta haihu, yaransa shine za ta bugi ƙirji ta yi iko da su ba tare da wani ya ɗaga mata hankali akan hakan ba. Shi yasa take da tarin burika akan Haris ɗin. Ita kaɗai idan ta zauna sai ta dinga tsare-tsare akan yadda take fatan bikin shi zai kasance, shagulgulan da za ta yi, yadda za ta taya shi zaɓin gidan da zai zauna. A yadda ta san Haris ma da san da yake mata, idan ta nemi su zauna a Kaduna kusa da ita, ba zai musu ba. Anya mami, shi ne abin da yakan faɗi idan ta nemi wani abu da baya so. Haka nake so ai Haris, ko ba zan samu ba. Wannan maganar kalmomi 10 kacal, wata rana sai ya mata murmushi ya kaɗa kai kawai. Wata rana kuma fuskar shi babu walwala zai ce to mami. Amma dai ko da baya so, ko da ya mata musu, ƙarshe dai abin da take so ɗin ne zai yi. To haka za ta yi masa magana akan zaman Kaduna. Idan ma aikin shi wani gari ne ko wata ƙasa, iyalin ya bar mata su a nan Kaduna, shi sai ya dinga zuwa. Ikon da ya ƙwace mata akan Munira da wanda ta san zai ƙwace mata akan Anisa a kowane lokaci, ba ta yi wani yunƙuri a kai ba ne, saboda ta san tana da Haris. Za ta yi yadda take so akan Haris. Wani abu da yake ƙara sanyaya mata zuciya shine kusancin da take gani tsakanin Alhaji Mustapha da Haris. Shi yasa lokacin da yake faɗa mata Muktar zai tafi Madina, sai ta yi masa murmushi tana faɗin masha Allah, abin ya tabbata kenan. Allah ya sa albarka, yaushe zai tafi? A karo na farko a rayuwarta da ya mata tayin rakiyar Muktar ɗin bata ƙi ba, kuma bata damu da yadda zuwan nata ya sa Fadima da yaranta suka sha jinin jikinsu ba, kamar ta takura su, kamar ta tare musu wani kaso na walwalar da ya kamata a ce suna yi. Murmushi ma ta yi. To ai ko Fadiman matan da aka auro ta take kiyayarta, balle kuma yaranta da suka taso da tsoron ta fal ransu. Tunda ita ta zo ta aure mata miji rana ɗaya. Ita kam yanzu duniya daɗinta take ji. Abubuwan da suke damunta kuma ba su da wani yawa. Wataƙila shi yasa ma kwanakin da take haɗa suna tashin wata zuwa shekaru ba su yi mata wani tsayi na a zo a gani ba. Musamman da a cikin shekarun ta miƙa Anisa ɗakin mijinta. Ta so a ce ita ma ta auri ɗan uwa kamar yadda Munira ta yi, tunda akwai da yawa da suka nuna santa daga ɓangaren Hajiya Rumana. A wannan gaban ma har da ɗan ƙanwa Alhaji Mustapha da ya nuna yana so. Inda Anisa ta mai da hankali ba za ta ki ba, tunda yaron yana tashan kuɗi sosai. Anisa ta yi tsalle ta dire kan cewa ita ba ta son auren zumunci. Wanda suka yi Allah ya ƙara musu zaman lafiya, wanda suke shirin yi ma Allah ya sa albarka. Ita dai in ba ƙaddara ba, ba ta taɓa hango kanta a cikinsa ba. Haka kawai baya burge ta. Bata kuma yin ba, Abuja aka kai ta. Haris ne ya roƙi a saita bikin lokacin da zai yi hutu saboda yana so ya zo. Yadda ya ga album ɗin bikin hotunan Munira babu shi a ciki abin bai masa daɗi ba. Ya zo ɗin, shi ya kama hannun Anisa a wajen dina ɗinta ya shigar da ita ciki. Ya je ya zauna da ita a kusa da angonta. Ya ji daɗin zuwa, ya ji daɗin bikin. Shi ya sa ma da Hajiya Rumana ta ce masa Allah ya nuna mana naka haka Haris. Ya yi dariya mai cike da nishaɗi. Allah ya sa kar ka kwaso mana ta waje irin yadda Anisa ta yi. Ya jinjina kanshi. Ba ta waje ba ce mami. Da sauri ta kalle shi, ya ƙara yin dariya. Ai sai ce, ai san Uncle Madu. Ba ta san lokacin da ta faɗaɗa murmushinta ba.
Wannan shi ne kana taka Allah na nasa, kuma tsara buri ba shi yake nufin cikarsa ba. To, Allah ya sa Haris ya gane wani hanin ga Allah baiwa ne, don a dukkanin tsanani, Allah ya saukar da sauƙi. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.